Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana. Haka dai taron cin abinci ya tashi cikin farin ciki. Zainab da Zulaihat suka kwashe komai suka maida kicin. Kana aka sake komawa saman kujerar falon aka zauna. Wasu kuma suna zaune a ƙasa irin su Faruk da Zainab da su Saudat. Zan ya matsa sai Zainab ta bashi labarin inda ta je. Bayan ta bar gida, tai tai ya bari sai gobe, ya ce bai yarda ba. Tana kusa da shi yana riƙe da hannayenta, sa'anun na kan jikinsa, ita ma Arman na jikinta. Har yayi barci ba wanda bai ji Zaina ta burge shi ba, ganin yadda bata bambanta Arman da Sa'anun ba. Zaina ta fara ba ma Zan labarin barin ta gida, tun daga fitar ta, haɗuwa da Farida da duk abubuwan da suka faru. Zulaihat kuma ta ƙara shaida bashi labarin Shafson da Subi. Zain kafin ma su gama ya fara huci cikin zafin zuciya da kishi ya ce, Allah ya so shi, da ya kuskura ya taɓa min mata, wallahi da sai na saka duka an ƙarar da danginsu. Kunya ya kama su Umma, Haddir ne ya dake shi a kafaɗa yana faɗin, ko kunyar su Abba babu ko? Sai lokacin ya fara sosa kai yana dariya. Sa'anan ya sauke ya miƙa ma Umma a nan don har ta fara barci. Ya nufi inda Farida ke zaune ya zauna kamar mai neman gafara, ya fara faɗin, nagode sosai antinmu, Allah ya saka miki da alkhairi, kin ɗauki nauyin da ni ne ya kamata na ɗauka. Yadda kika kular min da Zainata da ‘'ya'yana, Allah ya kula da ke da duka ahalin. A ranar gobe kiyama Allah ya yi miki sakamako da gidan aljanna. Bakina ya yi kaɗan wajen gode miki, sai dai na yi fatan ki gama da duniya lafiya. Kowa ya riƙa amsawa da amin. Idanuwan Farida suka kawo ƙwalla. Cikin murmushinta kamar kullum ta ce, ba komai wallahi, Sadiya kamar ƙanwa take gare ni, kuma sanadinta yau duka mun zama ɗaya. Zan ya ce, wallahi haka ne, ina fatan ni ma zan zama ƙaninki, ki zama antina, ba wai first love bace kawai za ta riƙa kiranki da anti Farida ba. Ya faɗa cikin zolaya. Farida ta ce, a'a anti Aisha Farida, kada ku ƙwace masu a nan antinsu. Gaba ɗaya su Umma suka saka dariya saboda yadda ta faɗi maganar. Shi ma Zan sai da ya dara. Gaban Zulaihat ya koma ya zauna yana kallon ta, ita ma kuma sai ta yi saurin da kai cikin jin nauyin shi. Cikin sanyin murya ya ce, zaki min alfarman na zama yayanki, ke kuma ki zama ƙanwata? Falon sai ya ɗau shiru. Zulaihat ta ɗago cikin taruwar ƙwalla ta ce, me zai hana? Ni da na rasa kowane gata, a hakan ma ina ɗaukar kaina kamar mai cikakkiyar ‘'yanci ne zamana a cikin dangin Sadiya. Hawayenta suka zuba shar. Zan ya saka hannuwansa ya share mata yana faɗin, kin daina kukan maraici da rashin gata. Daga yau ni zan zame miki yaya, Umma ta zame miki uwa, ita da Nene, Alhaji Tsoho da Hajiya Mama su zame miki kakanni, Abba kuma ya zame miki uba, su Faruk su zame miki yan uwa da yardar Allah. Zulaihat da farin ciki ya saka ta saka Abba ya gyaɗa kai yana faɗin, da yardar Allah kuwa, ki daina kuka, za mu kai ki ki je ko domin sanin kina raye. Amma tun kafin nan Zan ya furta, mun yi magana za ki zauna tare da mu da Alhaji Tsoho. Kowa ya ji wannan maganar, musamman ma Zaina da Farida da suka tashi suka rungume ta, su ma kamar su saka kukan. Nena ce ta lura tun ɗazu ba Dina a wajen, yasa ta ce, wai ni kam jama'a ina Dina take? Zainab ta ce ta koma sashinta tun ɗazu. Kowa sai ya ji ba daɗi. Abba ya kalli Zan yana faɗin, ka tashi ka ƙarasa sashinka Zainullahi, ko ba komai matarka ce, tana da hakki a kanka, kuma ka bar ta wata 8 tana zaman jiranka, tashi ka je. Zan da ya ji kalaman Abba kamar dalma ya sa mai cikin firgici ya ce, Abba, tare da Zaina za mu tafi amma ko? Abba ya girgiza kai ya ce, a'a, ka je wajen matarka, daman ai iyayenka sun je can gidan naku sun gyara komai, zuwa jibi za su raka ta ita Sadiyan gidanta, kaga in muka yi haka Allah ba zai kama mu da rashin adalci ba. Nena ta ce, tabbas ka yi haƙuri yaro na, tashi ka je, kada ka damu da Sadiya, ita ta fahimce mu. Zan da ya ji kamar ya yi kuka ya ma kasa magana. Abba ya miƙe ya wuce sashinsa, Haddir kuwa dariya ce ta kusa kama shi. Shi ma ya miƙe yana faɗin, Zafira ta zo su tafi. Miƙewa ta yi tana yi musu Umma sallama, tana kallon Zaina wacce ta marairaice tana kallon Zain da ɓacin rai suka bayyana saman fuskarta. Ba su musu magana ba suka wuce bayan sun yi masu Farida sallama. Zulaihat da Zainab suka ɗauki sa'anin, Nene ta ɗauki Arman zuwa ɗakinta, Umma ta bi bayan Abba. Sadiq da Faruk kowanne ya miƙe zuwa ɗakinsa. Zarina ta tashi ta ɗauki Jalal da ya fara bacci. Su Saudat kuma Nena ta tafi da su ɗakinta. Little Umma na hannun Farida ne falon ya watse aka bar Zaina da Zan suna zaune suna kallon juna. Ganin yadda ɓacin ransa ya bayyana ne yasa ta marairaice tana faɗin, haba mana first love.
Ka yi haƙuri, ka tashi ka tafi, ban daɗe da dawowa ba, ta fi ni haƙƙi a kanka. Zan da ya ji kamar Zaina ta watsa mai ruwan zafi ne ya ɗago da a zafafe yana kallonta kafin ya ce, "It's okay, daman da ke aka haɗa baki ko? Ta ina ta fi ki haƙƙi a kaina? Shekara nawa ba mu ga juna ba, yau ɗin ma ba za a bar na ji ɗuminki ba? Zaina ta, kin ga an yi min adalci kenan." Yadda yake maganar ya ƙara raunana ta. Wani sansa da ƙaunarsa yana ratsa ta, ita kanta ƙarfin hali take amma tana buƙatar mijinta a kusa da ita. Cikin tausayinsa ta ɗora kanta saman kafaɗarsa tana faɗin, "I'm sorry, ka yi haƙuri, ka ji first love ɗina? Muka yi haƙurin waɗannan watannin, ballanta na haƙurin kwana 2." Bai mata magana ba illa kanta da ya ɗaga ya miƙe, daman kayansa can sashen Dina aka shiga da shi. Tana ganin haka ta san ransa ya ɓaci, tana miƙewa ta rungume shi ƙamƙam ta baya, a tare suka sauke numfashi, sun fi minti 5 a haka kafin ta sake shi. Gabansa ta zo ta yi ɗage ta sakar mai sumba mai tsawo kafin ta ce, "Sai da safe first love. Ka kular min da kanka, ka ji ko?" Bai san sadda ya ɗaga mata kai, murmushi ta sakar mai ta wuce zuwa ɗakin su. Ya bi ta da wani irin kallo, ta san yana kallon ta shi yasa take wani ƙara juya mai har ta shige yana kallon ta kamar wani gaula. Kafin ya girgiza kai ya fita zuwa sashin su. Abin mamaki, yana shiga ya ga Dina zaune a falo, ganinsa yasa ta yi mamaki domin bata saka ran ganinsa ba. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai ya kama hanyar ɗakinsa, sai ya ji muryarta tana faɗin, "Ina taya ka murnar dawowar Zaina." Cak ya tsaya lokaci ɗaya yana waigowa cikin murmushi da tun da suka yi aure bai taɓa yi mata ba. Ta ga ya ce mata, "Na gode." Daga haka ya tura ƙofa ya shiga ɗakin ya kullo, ta bi shi da kallon so da ƙauna da kuma tausayin kanta kafin ta kaɗa kai ta shige bedroom ɗinta tana daure abin da ta ji a cikin ranta. Shi kuwa Zan ranar bai iya barci ba, kwana yayi yana sallar godiya ga Allah da ya bayyana masa first love ɗinsa. Washe gari kuwa daga sallar asuba ya nufo sashen su Umma, har ɗakin su Zaina ya iske su ita da Zulaihat da Zainab. Zaina tana barci, su kuma suka fice suka bar shi, sai dai tana barci ta ji ta a cikin jikin mutum, tana farkawa ta gan shi, bata isa ta hana shi ba abin da ran shi ya raya mai ba, biye mishi ta yi. Suka maimaita abin da suka daɗe ba su yi ba, ko da bai mata komai ba amma ya yi romancing ɗinta sosai. A nan ya yi breakfast ɗinsa, duk kuwa da koran da su Nena suka yi mai ya ƙi tafiya, yana nanike da Zaina da Sa'anun. Sai wajen 10 ya tafi ya yi wanka, ya zo ya ce Zaina ta zo ta raka shi gidan Alhaji Tsoho. Umma ta hana, dole ya tafi da Sa'anun da Arman. Can ɗin ma nasiha sosai suka yi mai wannan karan, bakinsa har kunni, shi kan duka damuwarsa ta ƙare. Yana gidan Haddir ya zo suka tafi gidansa da shi, bai daɗe ba ya tafi bayan ya yi ma Zafiran nasiha a matsayin shi na yayanta. Sai yamma ya koma gida. Yau ɗin ma sai da Abba ya yi da gaske ya bar sashin su Umma ya koma sashin su, yana manne da Zaina kamar wani zai ƙwace ta ita da Sa'anun. Dina kuwa sai dai haƙuri domin ta zama 'yar kallo. Washe gari kuwa tun safe Zan ya kwashi Zaina suka koma gidansu, ya ce ba sai an raka ta ba, baya buƙata. Umma ta so ta hana, Abba ya ce ya ɗauke ta su je, ai matarsa ne. Dina kuwa tana sashinta tana kuka, kukan nadama da rabuwa da masoyi, domin ta sani ita da Zan sai kallo daga nesa. Ganin yadda yake wani rawar kafa ne, Nena ta karɓi su Zaina ta ce gobe za a kawo su. Faɗin irin soyayya mai haɗe da ƙaunar da Zaina da Zan suka nuna ma juna ɓata baki ne, kuma sai na cika wannan littafi ban gama shi ba. Tanimu mai gadi ya ga Zaina har sai da ya yi ƙwallon farin ciki, addu'a kuwa ta sha shi. Gyaran da aka yi ma Zaina sun ƙara taimakawa wajen fitar da Zain daga hayyacinsa, ya dinka sambatu da kukan dan Allah kada ta ƙara barinsa. Sai da ta gaji da rufe mai baki kana ya yi shiru. Sallah kaɗai ke fitar da Zain daga gidan. Tun da ya dawo bai taka ya je ko ina ba, ba su ƙara fita ba sai da suka yi sati ɗaya cir. Kana suka zo gidan Abba, shi ma dalilin rasuwar kakar Dina a can Sudan, wanda kwamishina ya kira Zain ya roƙe shi ya bar Dina su tafi saboda ta ga danginta na can, shine dalilin zuwan nasu. Kowa ya gansu sai ya ƙara kallon su saboda kyan da suka yi. Zan tuni Zaina ta saka ya aske wannan gashin bakin da sajen ya yi ƙiba ya fara mai da jikinsa. Sa'anin kuwa daman yaye su kawai Nena da Umma suka yi, suka hada da Arman, ganin yaran ba su da rigima, iyayen suna can na cin amarci. Ko da Zan ya zo ya gaya masu Abba roƙon kwamishina, Abba ya ce shi ma ya kira shi ya gaya mai. Alhaji Tsoho ma ya ce ya bar ta ta tafi ta ga danginta. Zan bai damu ba, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Zaina da kanta ta shiga har sashen Dina suka gaisa, ta yi mata gaisuwa ta amsa tana sharar kwalla, ga cikinta ya girma domin ya shiga watansa na 7. Sai ta ba ma Zaina tausayi domin har faɗa suka yi da Zan a kanta mai magana ko duba ta ya riƙa zuwa yana yi, amma ya ce kada ta Mai magana babu ruwanta, dole ta ƙyale shi tunda haka ya zama. Sai yau Zain ya taɓa yin magana da Dina bayan ya yi mata gaisuwa, kuma ya ce ta shirya, gobe babanta zai aiko da direba ya ɗauke ta, ta can Kano za su tashi zuwa can Sudan ɗin. Ya kuma bata 100,000 ya ce ta riƙe a hannunta. Dina ta ji mamaki sosai, sai ta danganta hakan da dawowar Zaina, bata san cewa kawai yayi ra'ayi bane za ta je ganin dangin, ya kamata ya fita haƙƙinta. Washe gari kwamishina ya aiko da direba aka tafi da Dina bayan ta yi masu Umma sallama. Arman wajen Nena ta bar shi, suka rabu kan in ta isa za ta kira su ta haɗa su da Hajiya Maimuna su yi mata gaisuwa. Har motar su ta bar harabar gidan suna mata fatan Allah ya kiyaye hanya. Ta ɗauki kaya da ɗan yawa tunda za ta kwana 2 a can ta ga dangi, domin ta daɗe bata je ba. Ko da ta tafi Zan bai ma zo ba, sai da yamma suka zo shi da Zaina, saboda tafiyar Zarina gobe da zuwan Jawad wanda nan zai kwana, gobe za su hau jirgi zuwa Lagos, ta can zai tashi. Zafira ma a goben Haddir zai maida ta makaranta, shi yasa suka zo gidan Abba suka yi sallama da Zarina. Nan suka iske ma Zafira ta zo sallama da su Umma, tare suka fita zuwa gidan Alhaji Tsoho. Sai dare kowanne ya ɗauki matarsa zuwa gida. Su a nan dai suna wajen su Umma. Zan da ya ji an yaye su sai da ya yi faɗa wai sun yi yara da yawa. Umma ta ce ƙaniyarsa ai da ya ɗauki matarsa bai tuna da yaran ba, sai lokacin ya ji kunya. Zarina sun tafi, haka ma Zafira, Haddir ya maida ta har Kano gidan Inna Rukayya. Sallamar ƙauna ya sa nan ya kwana, sai washe gari ya dawo. Gidan Abba ya rage daga Zainab sai Zulaihat da Farida, duk kuma sai suka ji kewa domin Sadiq ma ya samu aiki a kamfanin su Abba. Faruk kuma sati mai zuwa za su koma makaranta shi da Sadiq ƙarami. Zan kuma da Zaina suna gidansu suna cin soyayyar su, sai da Zan yayi da gaske ya koma bakin aiki kamar dai baya, kafin ya duba patient 10 sun yi magana ya fi sau 5. Suna tambayar lafiyar juna. Dina kuma bayan sun isa Sudan ta kira Umma sun yi magana da Hajiya Maimuna, sun mata gaisuwa har Abba ma ya gaida su. Ta kuma kira Hajiya Mama, ita da Alhaji Tsoho suka yi musu ta'aziyya. Shine Zaina ta matsa mai sai da ya karɓi lambar Dina ya kira ya yi mata gaisuwa, kuma ya ba ma Zaina ita ta yi mata sun yi ma Hajiya Maimuna. Tana ta godiya da saka albarka, tana kuma yi ma Zain barka da arziki da dawowar Zaina. Ya amsa baki har kunne. Dina ta fara tunanin lalle Zaina ita ce komai na Zain. Tunda dalilin ta yau har yana kira ya yi mata gaisuwa. Ita da Hajiya Batula da Suwalida da kwamishina suka taho Sudan ɗin, amma su za su dawo su barta sai ta yi wata ɗaya. Da yake daman duka dangi an gaya musu Dina ta yi aure, har wasu na faɗin ba a gaya musu ba, banda kakar Dinan da ta rasu ba wanda ya san abin da ya faru, shi yasa ko da suka ganta da ciki ba su damu ba. Bayan sati 2 da tafiyar Dina, Farida ta fara tunanin gida da jin ɗacin rayuwar da ta gudanar, ta fara jin za ta iya komawa gida domin ta ga 'ya'yanta da iyayenta. Alhaji Badamasi yanzu ta ma daina daga kiran shi, uwar mata kuma bata ƙara neman ta ba, tana jiran ta dawo da kanta kamar yadda boka ya yi mata ƙarya. Farida sai ta wuni kuka cikin damuwa, duk su Umma na lura da ita, ana jira ta furta damuwarta da kanta. Sai gashi ta samu Umma tana kuka, tana gaya mata tana son ta koma gida. Cikin jin daɗi Umma ta gaya ma Abba, shi kuma ya gaya ma Alhaji Tsoho, wanda ya bada umarnin a shirya tafiya Gombe cikin lokaci, kuma har da shi zai tafi, duk da ya daɗe bai yi tafiyar mota ba. Da Zaina ta ji labari ta fi kowa murna. Zan shi ya tsara tafiyar ranar Asabar saboda aikinsu duka gidan za su tafi, yara ne kaɗai za a bar su wajen Hajiya Mama da ta bawa. Ranar Juma'a su Faruk jirgin su ya tashi a Lagos. Ranar Asabar da safe kuma tun misalin ƙarfe 8:40 na safe suka ɗauki hanyar Gombe. Motar Abba da direbansa ke tuƙa, Abba ne a gaba sai Alhaji Tsoho saboda kafarsa kada ya matsu. Motar Zan kuma Zaina da Farida da Zulaihat sai Nene da Sa'anun da Arman. Motar Haddur kuma Umma da Zainab da Sadiq sai Anan da ke bacci a jikinta suka ɗauki hanyar Gombe. Su baban Kaduna duk sun san da tafiyarsu. Sun bi su da Allah ya kiyaye hanya, sun yi gudu bisa hanya wajen 12 na rana suka shigo garin Gombe. Lokacin tuni Farida ta fara kuka ganinta a garin da ta fidda rai da dawowa garin. Lokaci ɗaya abubuwa da dama suna dawo mata kamar yanzu abin ke faruwa. Farida ita ta dinka yin kwatance har ƙofar gidansu, wanda motar su ce a gaba sai ta sa Alhaji Tsoho na biye da su a baya. Farida ta yi matuƙar mamakin ganin yadda gidansu ya koma, duk da a baya ta san suna da rufin asirin Allah, amma yadda gidan nasu ya koma ya bata mamaki. An ƙara faɗaɗa shi, an ƙara mai girma, an sauya tsarin gate ɗin gidan daga ƙarami zuwa babba. Da farko ta fara tunanin ƙila ma ba gidan bane, sai da ta ƙwanƙwasa gate ɗin saboda mai gadin ya leƙo suka gaisa. Da ta ganshi sai jikinta ya ƙara yin sanyi. Tambayarsa ta yi sunan mahaifinta, ko nan ne gidan, ya ce mata eh, bai yi gaddama buɗe mata ba gate ɗin ba.
Ganin yadda take ɗiban kama sosai da Alhaji, duk da bai taɓa ganin ta ba, ya tabbata tana da alaƙa da ahalin gidan. Gate ya buɗe musu, suka silala da motocinsu zuwa harabar gidan. Farida bin ko ina na gidan da kallo, tana ganin yadda aka gyara komai na gidan, ba yadda ta tafi ta bar shi ba. Furfutowa suka yi daga mota har da Alhaji Tsoho yana dogara sandarsa. Farida na tsaye ta kasa shiga, hawaye kawai take sharewa. Umma ce ke lallashinta da bata ƙwarin gwiwa har ta samu damar fara tafiya. Tana tunkarar ƙofar ta sada su da cikin gidan, duk da ita ma an sauya ta. Wannan canjin da Farida ta gani haka kawai yake sa ta faɗuwar gaba. Tura ƙofar falon Farida ta yi, bakinta ɗauke da sallama cikin rawan murya, su Umma na binta a baya. Su mazan sun tsaya daga waje tukunna. Suna shiga babban falon, babu kowa, tsit kamar ba motsin mutane, sai dai falon ya ƙawatu da kayan more rayuwa. Farida sai bin ko ina da kallo take, tana jin ko dai ta yi kuskure ne su mami sun tashi daga wannan gidan ne, bata sani ba. Bata samu amsar ta ba, wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 2.5 ba ta fito daga wani ɗaki ɗauke da teddy a hannunta. Tun daga nesa Farida ta sakar mata ido tana kallon ta cikin wani yanayi, kamar yadda ita ma yarinyar ta lura da su ta tsaya tana kallon su. Farida hawayenta sun ƙara gudana ne, ba Hassana bace kuma ba Usaina bace, domin yanzu sun fi haka girma, to wace ce? Duk yadda aka yi ahalinsu ne, domin ta ga tsananin kamar su da Zara, sai dai ta fi Zara haske da kuma dogon hanci. Yarinyar ganin bakin fuskokin da bata sani ba, sannan kuma ta ga Farida wacce maminta ke yawan nuna mata ita a hoto, sai ta ji tsoro ta ruga za ta koma ɗaki tana kiran "Mama, mama, anti", haka take faɗi. Karab suka ci karo da Anti Yaha, ta fito ɗauke da ƙaramin kofi a hannunta tana faɗin, "Aisha Farida, taho ki ƙara shi shan tea." Maganar ta maƙale ne da karan da suka yi da yarinyar har da ta kusa ɓarar da tea ɗin da ke hannunta. Cikin faɗa ta ce, "Kin gani ko? Ki riƙa tafiya a hankali, mai sunanki tana da nutsuwa da hankali." Ta faɗa tana ɗan murmushi, bata ma lura da su Umma da ke tsaye ba. Farida kuwa tana kallon Anti Yaha tana jin wani kuka na taso mata. Sai ta saka mayafinta tana toshe bakinta. Yarinyar ta ɗago daga jikin Anti Yaha tana nuna mata Farida tana faɗin, "Mama, anti ce." Ta faɗa tana nuna mata saitin su Farida. Anti Yaha ta ɗago da kanta, karab suka ido huɗu da Farida. Ai sai ta zabura ta ja baya lokaci ɗaya tana sakin kofin da ke hannunta. Tea ɗin ya ɓare, sai da yarinyar ta tsorata ta ja baya. Cikin tafiyar mamaki da wani rashin kuzari Anti Yaha ke tafiya tana nuna hannunta kan Farida, baki na rawa tana faɗin, "Aisha Farida," take faɗa da son tabbatarwa Aisha Farida da kewar gida da komai na rayuwarta ya dabaibaye ta. Yasa bata san sanda ta kwashi gudu ta faɗa jikin Anti Yaha tana faɗin, "Anti, anti, ni ce," take faɗa tana wani irin kuka da wani wawan runguma ta rungume ta tana fashewa da kuka kamar wasu ƙananan yara. Anti Yaha faɗi take, "Ina kika shiga Farida? Wata duniya kika shiga? Muna ta neman ki kika bar mu cikin kewa." Haka take faɗi tana wani irin kuka. Ita ma Faridan kukan take. Zaina da ke gefe sai sharar ƙwalla take. Daga bayansu suka ji an ce cikin wata irin murya mai cike da rauni, "Da gaske ne Aisha ta ce ta dawo gida? Ko kuwa dai mafarkin da na saba yi ne?" Ko a mafarki Farida ta ji wannan muryar za ta shaida ta. Muryar Mami ce. Cikin saƙewar murya ta ɗago kanta sai cikin na Mami da ke tsaye daga ƙofar ɗaki. Kallon farko za ka yi mata kasancewa ta rame, ta lalace, ta yi baƙi kamar ma ba ta da lafiya. Farida ta ji gwiwoyinta ya sage kamar an jona mata wani shokin. Kukanta yana ƙara ƙaruwa, cikin fitar hayyaci ta furta, "Mami na," kafin ta zura da gudu zuwa gare ta ta faɗa jikinta ta saki wani marayan kuka. Mami ta riƙe Farida tana sharar ƙwalla take faɗin, "Ashe da rabon zan sake ganin ki na nemi gafarar ki kafin Allah ya ɗauki raina. Ki yafe min Farida, a matsayina na uwa ki yafe min. Ban dube ki na yi miki kallon yarinya mai nutsuwa ba. Na jefe ki da kalmar da bata dace da ke ba, da kalmar da wasu suka yi amfani wajen ɓata miki suna. Ki yafe min Farida, wallahi tallahi tunda kika bar gidan nan ban taɓa barci cikin kwanciyar hankali ba. Aisha, ki yafe min," Mami take faɗa tana wani kuka. Farida kukan Mami ya ɗauke nata, ta ɗago tana share wa Mami hawayenta tana faɗin, "Mami, ki daina kuka, ni ce ya kamata na roƙi gafarar ku ba ku ba," take faɗa tana kuka. Anti Yahana ta share ƙwalla, sai lokacin ta lura da su Umma, baki ta riƙe tana faɗin, "Kai Aisha Farida, tare kike da baƙi baki magana ba?" Ta faɗa tana goge hawayenta. Sai lokacin Farida ta tuna da su Umma, ta waigo tana faɗin, "Dan Allah Umma, ku yi haƙuri ku ƙara su, anti har da maza suna waje fa, ina Abba yake?" Anti Yaha ta kalli Mami, ita ma ta kalle ta. Sai Anti Yaha ta yi saurin kauda zancen da faɗin, "Kuma kika bar su a waje? Maza ki shigo da su." Ta faɗa tana komawa ɗaki ta ɗauko mayafi ta ɗauki ma Mami Ta kama ta zuwa kan kujera. Su Umma ma duk sun zauna suka fara gaisawa da su Mami, sai ga Farida ta shigo da su Zain. Alhaji Tsoho ne a gaba da ɗan sandansa yana dogarawa, sai Abba da Haddir da Zain, sai Sadiq da ke riƙe da Arman. Zain kuma yana ɗauke da Anan, Haddir ya ɗauki Anun. Alhaji Tsoho da Abba suka zauna kan kujera, su Zain kuma suka samu ƙasa suka zauna, aka fara gaisuwa. Anti Yaha ta miƙe zuwa kicin ta ɗauko musu lemo da ruwa, kana ta koma ɗaki ta ɗaga waya ta kira Gwaggo Zaliha ta gaya mata dawowar Farida. Bayan ita Baffa Umar ta kira ta gaya mai, sai ta kira Musbahu ta faɗa mai ga Farida ta dawo gida da wasu mutane. Yana jin haka sai da yi sujudu shukur na godiya ga Allah, ya ce jirgi za su taso daga Abuja zuwa Gombe da yardar Allah. Farida na kusa da Mami sai kuka take. Yarinyar da ta ɗazu da ke maƙale gefe Farida ta kalla tana faɗin, "Mami, wannan yarinyar fa, ban ga Abba ba, ina Zara kuma?" Anti Yaha da ke fitowa daga ɗaki ta ce, "Zara ta yi aure a Kano, wannan ɗiyarta ta farko kenan, sunanki ta ci Aisha Farida, sai ƙaninta mai sunan Abbanku." Farida ta ji hawaye ya tarin mata, haka su masu Mami ke ta share ƙwalla. Ta kira takwaranta ta zo ta rungume ta tana ta kuka kamar ta santa. Ta kona ne a jikinta tana kallon baƙin fuskoki. Girki Anti Yaha ta tafi kicin ta ɗora kafin isowar su Gwaggo Zaliha. Zara ta kira ta bata same ta ba, sai dai ta kira mijinta ta sanar da shi komai. Zara take ta bari ta zo gida Aisha Farida ta dawo. Taliya da kifi shaf shaf Anti Yaha ta dafa musu, ta zubo a kuloli, ta zo ta kawo ta ajiye su Umma. Sannan Alhaji Tsoho ya gyara zama yana faɗin, "Ina shi mahaifin Farida? Ina son ganin sa," kafin duka bayanan su biyo baya. Mami sun kuyar da kai ta yi tana kuka, sai Anti Yaha ce da ke sharar ƙwalla da haɓan gyalanta ta ce, "Allah ya yi masa rasuwa yau wata 7 kenan." Gaba ɗaya aka saka salati. Farida kuwa miƙewa ta yi. Jiki na rawa tana dafe ƙirji tana faɗin, "Abba ya rasu, na shiga uku ni Farida. Abba ya rasu yana fushi da ni bai yafe min ba." Take faɗa tana wani gunjin kuka. Mami ta kama ta ta rungume ta suna ci gaba da kukan tare. Abba ya girgiza kai yana faɗin, "Allah ya ji kansa da gafara." Su Umma suka amsa da amin. Alhaji Tsoho kuma shiru yayi kafin ya ce, "Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama." Anti Yaha ta amsa da amin amin tana kuka ta ci gaba da faɗin, "Ya rasu da sunanki Farida a bakinsa, ya rasu yana ambaton ki yafe mai. Yayi kuskuren yanke hukunci ba bincike, ya rasu da kewarki da son ganinki." Ba Farida kaɗai ba, hatta su Umma sai da suka ji taruwar ƙwalla tunin mutuwa ta dawo sabuwa. Su Mami sai kuka suke, su Umma na ba su haƙuri, amma kamar suna ƙara zuga su ne. Sai da Alhaji Tsoho ya ta yi musu nasiha kana suka tsagaita. Cikin muryar da ta dakushe Mami ta kalli Anti Yaha tana faɗin, "Kin kira gwaggon su Zulaiha kuwa, antinsu?" Anti Yaha ta ce, "Eh, na kira ta, na kira Baffa Umaru na gaya mai, ban samu Zara ba, amma na kira mijinta na gaya mai, na ce Farida ta dawo gida." Mami na sharar ƙwalla ta ce musu bahu fa. Farida ta ɗago daga kukan da take tana kallon Mami. Anti Yaha ta ce, "Shi ma na kira shi, ya ce yanzu za su biyo jirgi zuwa nan ɗin." Mami ta kaɗa kai tana faɗin, "Allah ya kawo su lafiya. Dan Allah ku ɗan jinkirta iyayen nata su zo, na ga kamar daga waje mai nisa kuke." Zan ya ce, "Ba komai, sai mu jira, daga Bauchi muke." Anti Yaha ta ce, "Allah sarki, ashe duk tsawon wannan lokacin kina Bauchi, Aisha Farida?" Farida na kuka ta yi murmushi ta ce, "Ba na Bauchi, ina Zaria duk tsawon wannan shekarun." Mami ta kalle ta a cikin raunin murya ta ce, "Zaria kuma, Farida?" Farida na wani irin kuka ta ce, "Eh Mami, labari na mai tsawo, sai mun zauna zan gaya muku irin rayuwar da na tsinci kaina bayan bari na gida." Kawai sai ta ƙara sakin kuka. Zaina sai sharar ƙwalla take ita da Zulaiha. Zan ne ya miƙo mata a nan da ta fara kuka, ya ce ta bata nono, sai ta ɗauke ta ta ɗago tana kallon Farida tana faɗin, "Anti Farida, ina so na yi sallah." Ta faɗa ba ta so ta ba ma a nan nono gaban su Abba, kunya take ji. Haddir ya duba agogon fatar da ke hannunsa yana faɗin, 12:40, kai lokacin sallah ai yayi, mu ma ya kamata mu yi ta kan lokaci. Alhaji Tsoho ya ce, "Tabbas haka ne, za mu yi sallah." Anti Yaha ta miƙe tana faɗin, "Bari na buɗe muku sashin baƙi, sai ku je can ku yi sallah kafin lokacin, na san sun ƙaraso." Abba ya ce, "Ba laifi." Ɗaki ta je ta ɗauko kiɗin sashin baƙi ta buɗe masa. Alhaji Tsoho ya ce jam'i za su ja bayan kowa ya yi alwalarsa. Alhaji Tsoho da ba zai iya tsayuwa ba saboda ƙafa ya zauna, Haddir ya ja su sallah. Bayan sun idar, Alhaji Tsoho ya dinka janyo ayoyi yana fassara musu su Abba da jikokinsa, yana nuna musu illa yi ma yaro baki wanda ke bin sa duk inda yake, wanda kalaman da iyayen Farida suka jefe ta da shi ne ya kai ta ga fadawa wannan rayuwar. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zainazan, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.